Masu sauraro, har yanzu dai muna tare da bazawara, kuma kamar yadda aka sani muna tattaunawa akan irin ƙalubale da kuma kaddara da ganganci da muke ta ji daga gare ta. Za mu dora daga inda muka tsaya. Baby Nice nake cewa da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A madadin masu sauraro da dukkanin abokanan aiki, a karo na biyu mu ne miki lale marhaban.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda shirin da ya gabata, idan ban manta ba, da mu da masu sauraro mun tsaya ne a inda kika dawo bayan an ɗaye ɗakin ki an kuma mayar, kika shigo kika tsindima kafarki a cikin ruwa, kika ji ruwa. A ƙawai ki makociya take gaya miki cewa ai bayan tafiya ki ne aka bara wannan ɗaki naki sakamakon rashin biyan kuɗin haya da baku ba. Daga nan me ya faru bayan ta game miki bayani?
Da ta gaya min na ce to Allah ya mana arziki, da muke da kuɗi ai bata ɓare ba. Ni yanzu ba abin da zan gaya mata, idan ta cuce ni Allah ya saka mu, ni na cuce ta Allah ya saka mata.
Haka ne.
Na fito da kayana na ɓara ledan na ba maƙociya ta, tunda ni ina zani da ita. Ruwa duk ya ciccire, na fito da kayana su da irin sun fara ramama. Na fito da su na shanya kaya suka bushe, na haɗa kayana na da wannan ɗakin da aka bani. To ƙalubalen da na fuskanta, ina cikin haka sai aka yi posting ɗinsu, su kuma aka canja musu gari ya bar Kano.
To.
Sai aka ce dokar uniform ba za a zauna ba, notice wata 3. To, bayan an tsayar mana da salary ba, da ya dawo sai yake gaya mun, na ce mishi to Allah ya ba mu yadda za mu iya. Sai ya ce amma, sai ya ce to ke yanzu baki da yadda zaki a matsayin ki na yar Kano.
To.
Sai na ce to ni ban san, na san gurare, amma fa abin da na tunani an ta Asma'u waccan magana ta baya na ƙi cinin gidan da zani.
To.
Sannan kuma in na je gurin da zan je a taimake mu ba zan ga wancan tsohon saurayi na da ne wannan wulaƙancin, ni kuma duk na fita hayyaci na.
To. Duk cakwakiyan nan da ake duk har yanzu ba a sani a gida ba.
Wallahi ni ban yadda an sani ban, an zo gidanmu zan fita waje in sai in ranto kuɗi in musu girki kawai wace wace.
To. Eh, a ce a cikin jin daɗi kike.
A ce a cikin jin daɗi nake saboda
Har wannan koma koman ki koma can ki koma nan duk sai kika nuna irin yanayin aiki ne.
saboda murƙiyata idan ta gani hankalinta tashi zai.
Na.
Saboda ita kin ga bata taɓa haihuwa ba.
Eh.
Ni ce yarta kuma an ta ganna a matsala na ba ta taɓa samun nutsuwa ba. To ni ita nake tunani.
To.
Shikenan sai ya ce mana to yanzu ya za a yi? Ya ce to kin ga an mana post kuma an ce wata 3. To akwai wani
Duk da fostan ɗin babu albashi?
ba albashi.
To fa.
Ba albashi an ta Asma'u. To wannan guje-gujen da yake na kin zama a gurin aiki.
Laifi suka yi ko wani abin ne dai?
Sai aka yi stop salary.
Eh, shi ne ya san. To, ya ja masa matsala.
Ya ja mai matsala. Wallahi an ta Asma'u in taƙaice miki dai ashe ni ina da ciki.
Na biyu.
Na biyu. Wallahi ban sani ba sai nake ta zazzaɓi, sai wani ya zo ce wannan yarinya ciki ne da ita. Wani tsoho ne. Ya je ya siyo min su lemo da ayaba ya ce min kici ki ba yarinyar. To an ta Asma'u ma ni na manta yarinya ita kuma an mata irin alluran nan na wata 9.
To.
Sai ta riƙe mata ƙafa ta cinye da ake yi.
Eh, amma ina wancan damuwar ta farko duk ta wuce da dukan nan da aka yi?
To wannan ta riga ta wuce, ai an riga duk an yi solving, an yi komai, wannan na ce na yafi an bar wannan matsalar.
Eh, kuma bata zama wa yarinyar matsala ba?
To yanzu dai kawai ciwon kai take fama da shi.
Eh, har yanzu haka.
Ba a sati still tunda kin ga ya danganci kamar fuska.
Eh,
Ba a sati ba ta da lafiya na ciwon kai.
na ciwon kai.
To sai aka yi mata allura duk sai ta tsatsaya kafofin.
A ƙafa.
Eh, tunda har yanzu gashi nan a kafar ta allurar tana nan.
Subhanallah. Tana nan. Eh, ba a yi daidai ba ne ko an samu matsala?
To dai ni na jin ba a yi daidai ba dai an samu matsala.
To.
To ba ta tafiya sai na kuma samun ciki na biyu. Muna nan muna nan na samu ciki da wancan shi wannan tsohon za a yi posting ɗinsu. Lokacin ciki na kai wata 6 kenan. Za a yi posting ɗinsu an ba su.
Sannan mijin naki har ya sani ma kenan kina da
Ya sani. To an yi posting ɗinsu ya tafi ya je ya report. Sai wannan tsohon da zai tafi sai ya ce mani ya ɗauko food plus, ya ɗauko plus ɗin shi na cin abinci. Sai ya ce min gashi ki dinga tunani. Sai ya kira shi sai ya ce mai wallahi idan ka rabu da yarinyar nan ba za ka kuma yin aure kamar wannan matar ba. Ba baki ni ma ni ba babanka ba ne, amma wallahi za ka sha wahala a rayuwa. In dai ka sake ka cuce ta, kaga dai yarinyar nan ta yi haƙuri, ai insha Allah ba zan mata ba.
Yake gaya min.
Ayan Allah ya yarda sai dai mutuwa ta raba mu. Sai na ce sai kenan ya tafi ina ta kuka, sai ya ɗauko 5,000 ya ban. Da ya bani naira 5,000 sai na samu wata irin masu shigowa kwatas ɗin aiki. Sai nake cewa dan Allah ta samu min haya zan koma. Sai ta ce min duk ɗaya ɗaya ne ɗaki.
To.
Sai na ce mata to ga 4,000 duk wata.
Duk wata ko me?
Sai na ce mata to ga 4,000, wannan 1,000 zan ɗan yi cefane. Dan Allah ki roƙi mai gidan, sai matar gidan ta ce to. Na je na tare anta Asma'u daga ni sai ƴan kwanuka na sai wani uniform can wani barak ɗin daban. Sai ya bani irin katifa mattress kamar ta kwance ƴan makaranta.
Sai bani, sai na saka a ɗakin, ya ci tun daga ciki ga ta na kwanta a ƙasa.
Mm.
Ya bani, na je na shimfiɗa muka kwanta.
Mm.
Ana nan ana nan, an ta Asma'u dai, in taƙaice miki dai, na haifi ɗa. Da na haifi ɗa a wannan lokacin shi ya tafi inda aka yi posting ɗin shi, kuma sai na mai waya na ce na haihu.
A wannan. Shi ya riga ya tafi inda aka tura shi. Mm. Mm.
Ban sa raina zai min hakika ba tunda babu kuɗi na abinci ma wahala yake.
To. Mm.
Shikenan ranar suna yan barak ɗin suka haɗo kuɗi aka yi taron suna.
Mm. Mm.
Aka yi raɗin suna a cikin can.
Duk wannan ba a sani a gida ba.
Duk ban ce ni da yunwa a cikin gidan mijina ba.
Kina ta ɓoyewa. Eh, da duk matsalolin ba kya faɗi.
Ba na faɗe saboda ba kyau ka tona mijinka asiri, ni a tunani na kenan.
Mm. Gaskiya. Mm.
Shikenan ɗan nan muka aka sa mishi suna, na ce ga suna, ba da zaɓi biyu sai aka sa mishi ɗaya.
Mm. Mm.
Na ce to Allah ya raya.
Wani zaɓin kika ba da?
Suna ne na bayar, na ce ga sunan da nake so.
Mm. Eh, mijin amma bai sa ba, ke kika ba da?
Shi ya ce na zaɓa.
Ki zaɓa, sai kika zaɓa.
Sai na zaɓa.
Kika darje. Mm.
Sai na zaɓa sunan da nake so.
To.
Na saka wa ɗa, na ce ni mata da miji zan haɗa.
To.
Na haɗa sunana, na saka ga sunan da na saka, ga wannan da na saka.
Eh. Eh.
Shi kenan.
A sunanki kika san a waccan sunanki aka sa mata?
Ba sunana aka sa ba.
To.
Sunan matar Annabi na sa wa ɗa alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, matan ma'aiki.
Shi kuma sunan ɗan namijin sai na sa masa sunan Annabi.
Eh, sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki na saka wa ɗa. Kin ga na haɗa mata da miji.
To Allah ya ƙara kusanci. Eh.
Shikenan sai ranar suna an gama taron suna.
Mm.
Kawai sai mai gida ya zo ce na tashi.
Ah, kuɗinki ya ƙare ne?
Kuɗi na ya ƙare ranar.
A ranar ya ƙare.
A ranar sai dai bari kowa nawa ya watse.
Ba kowa.
Ba kowa sai ce in tashi da daddare.
Da daddare kenan? To.
An ta Asama'u. Ga maciji ne a bayan ɗakunan kango ne.
To.
Ga garin dama bai zama gari ba, maciji ne.
Eh.
Ai haka suke yawo a garin.
Macizai.
Wallahi eh, wallahi dai tashi sai ya ɓulo ɗaki na ta kango.
Shi macijin?
Shi mutumin je ya saka ya ɓula ɗakin.
Eh. Ya ɓula miki ɗakin.
Ya ɓula min ɗaki ta baya, ya ce sai na tashi.
Kin ga miciji in baki tashi ba maciji sai ya gurguru.
Ya han to ni ban sani ba, kawai na ga rami sai na saka buhu sai na kare.
Eh.
Sai zo ce min kawai na tashi daga gidan nan fa.
To.
Kawai ni na tashi.
Mm.
Sai na ce masa to dan Allah ya haƙuri, na ɗauɗa na goya, na ɗauki dama ba ta tafiya, na ɗauke ta na riƙe.
Ita ma bata har yanzu bata tafiya?
A tana tafiya yanzu.
Mm. A lokacin ne.
A lokacin na ɗauke ta ta ma na rungume ta na goya ɗa.
Eh.
Kin ga sun zama ƴan biyu kenan.
Ɗan biyu.
Na ɗauko na rasa inda zan, to akwai lokacin da muke da kuɗi, akwai inda muke zuwa mu siyo kifi.
Mm.
Sai na na taho da ƙafa, wallahi in kika ga tafiyar da nai abin zai baki mamaki.
Mm. Ta yi daga nan zuwa ina, kamar nan gidan rediyon da kin ga ai sharaɗa ne.
Yau wato za ta kai gidan Ado Bayero, ƙofar Nasarawa.
Eh. Ƙofar Nasara daga nan.
Eh.
Mm. Da wannan yaron a baya da nan.
Da wannan da ɗaya a hannuna ɗaya a baya, ina tafi ina ta kuka.
Mm.
In na ga za a hasko ni sai in goge hawaye na zo muka gaisa da mai kifin. A maman baby, ashe kin haihu baki gaya mana ba ne, dariya.
Mm.
Ina oga? Na ce oga an yi post, sai na samu wani guri na zauna.
Mm.
Ya ganni a zaune dare dare ƙarfe 10 na tashi na dare ina zaune. Ƙarfe sha har 12n dare.
Eh.
Sai ya zo ce mani in matsala ce da ke ba za ki gaya mana ba.
Mm.
Ai mu mun zama ƴan uwanki. Sai na dariya, sai na ce ma wallahi gidanmu ne aka ce in tashi. Sai ya ce ai ba zai ban kuma in aka ƙwace miki ƴaƴanki a nan gurin fa.
Shi ne.
Shikenan sai ya ɗauko ni ya zo ya ba su haƙuri an ta Asama'u da gari yana wayewa ƙarfe 6 kafin gidan su fito na buɗe ƙofa kawai sai na tafiya na fito.
Eh.
Sai na hawa mashin, sai nake ce da mai mashin ɗin ka a lokacin a caɓa ne, sai nake ce mishi wallahi matsala ce da ni.
Mm. Mm.
Sai ya ce min hajiya wace matsala? Sai na ce mishi dan Allah ba inda ka sani ana ba da taimako. Sai ya ce min akwai gidan wani mutumi zai kai ni, in Allah da in ya gani zai min taimako.
Mm. Mm. Kawai a dai a kan mashin kika gaji kawai.
Eh, ya ɗauko ni, eh, ya ɗauko ni ya ce min ga gidan.
Kuka irin hira dai.
Na ce mishi to na gode, nawa zan baka? Ya ce na bar kuɗin. Na ce to na gode, Allah ya saka da alheri. Na sauka na shiru, ban taɓa yi ba, ban saba ba.
Eh.
Ina tsaye har ƙarfe 8 na dare sai ga mutumin ya shigo.
To.
To da ya shigo sai ya kira na. Ni kuma sai na ji tsoro.
Eh. Eh.
Na ce kan je ko ƙwace min ƴaƴana zai.
Tunda wancan ya ce ki za ƙwace ƴaƴanki.
Yawwa, sai na ce to ko ƙwace min ƴaƴana zai, sai na gudu.
Kika ruga.
Sai na gudu. To kuma wai gurin mutumin na zo ni ban sani ba.
Eh, shine mai ba da taimakon.
Eh, to da masu gadin gurin suka zo sai nake ba, sai ya ce a ai wanda kika zo ne ma kika gani.
To fa. Eh.
Sai na ce na shiga uku, to yanzu ya zan yi? Sai na sa mai kuwa na ce dan Allah ka taimake, ya ce daga gani baki taba zuwa gidan nan ba. Na ce wallahi zuwa na ne na farko. Sai ce to bari kai ki gidan matata ki kwana. Da asuba an fito kiran sallar farko sai ki lokacin zai fito daga masallaci.
Eh. To, ki tare shi.
Na tare shi na ce to ina zuwa, sai na ya fito. Da ya fito na ce dan Allah dan Annabi Alhaji ka taimake ni ina kuka, dan Allah in ci arzikin Annabi. Sai ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai bai mun magana bai tafi masallaci.
Eh.
Na juya zan tafi sai ce in tsaya ya fito.
Mm.
In ji shi mai gadon da ya sai mun in kiya in tsaya.
Mm. Mm.
Wallahi da na tafi sai ce a kira waccan uwar biyan.
To, ya ta ma ƴan biyu ne.
Eh, na shiga ya ce tsakaninki da Allah 'Ya'yanki ne ko aro suke kai? Na ce wallahi tallahi 'ya'yana ne. Matsala na samu. Sai ce to ku dinga haƙuri da mazajen ku, menene? Sai na ce wallahi Alhaji yunwa.
Ga gidan haya.
Eh, ga haya. Sai ce min to nawa ne kuɗin hayar? A lokacin sai na ce mai 45,000 kuɗin haya. Sai irgo 45,000 sai ya ban. Ya ɗauko 10,000 ya ce na sai kayan abinci, ya ɗauko 5,000 ya ce in transport.
To, kika haɗa wajen 50.
Eh, to da na fito sai na samu mai gadi, na ce to Alhaji ya bani kuɗi kaji kaji, na ɗau 5,000 sai na ba mai gadin.
Da biyar. Eh.
Na ce ɗau 3,000 ya ba matar shi 2,000.
Eh.
Na gode. Da na taho, amma abin da zai baki mamaki, kin ga ina cikin masifa ko?
Eh.
Sai na tambaye shi ina zan zo in same shi a gurin aiki.
Waye?
Baban yaran.
Shi mijinki?
Eh.
To.
Sai ya kwatanta mu, ina zuwa sai na ɗau kuɗin na bashi.
To.
Sai na ce to ya tafi yayi yanda za a yi a samu a saka mai albashi.
Gida?
Wanda gida ba mana tunanin gida ni.
Eh. Cin hanci ke nake nufi?
Ya ji a'a, ya kuɗin mota da abin da zai ci tun da guri ne mai nisa inda za shi.
Oh, can na gane.
Yawwa.
Kuɗi kika bashi dai ya je ya samu ya daidaita.
Ya je, eh, daidaita da
Ya daidaita in ya je can ya ba da haƙuri wataƙila idan Na gane.
Eh, to yawwa, da suka je an ta Asma'u ba.
Dama an ce su je kenan?
Su a'a, dama ai in ka sai ma da albashi ai zaka dinga bibiya.
Eh, za ka yi ta bibiya.
Kai ta bibiya dai har dai to Shine kuɗin motar ma ina ya suke.
Kuma tunda bai da kuɗin bibiyar da zai je ya same. Eh, to amma ke da kika samu wannan kuɗi kika ce to ya je.
Kawai ya je, ni sai na yi kuɗin mota na dawo Kano. Da na dawo dare yayi, na rasa ina za ni.
Kika dawo Kano. Daga wancan gari kika dawo Dama a can kika je kika bashi.
Na dawo Kano. Eh, na dawo Kano na rasa inda za ni. Har ƙarfe 1 na dare na tsaye a bakin titi.
To, ga me yasa baki tafi gida ba?
Kar a kashen aure.
To. Ko kuma a ga kin shiga cikin wahala kenan.
Wahala ba, eh, a ce soyayya ko.
Eh.
Kin san na tafi gida ai za a kuma dawo da dama ai za ma a faɗa ɗin kin sani.
A ce ko alhakin wancan. Eh.
Ni kuma sai na zo na tsaya, sai Allah ya kawo wani babban mutum. Babban mutum A tsayuwar da ne kawai sai ya gani yana jin karatun Qur'ani, sai yake ce mini baiwa Allah me kike a nan gurin?
A tsayuwar da kika yi.
Sai ne mai ƙarya na ce wallahi ba kuwa ce ni, ban san ko ina ba, na manta inda zani. Sai ya ce kin yi imani da Allah? Na ce ne imani ga Allah. To shigo in kai ki inda zaki kwanta, da safe sai ki fito. Na ƙwace to. Na shiga dai ina ta al'azakar a raina.
Ke ma tsoron tsoro ke.
Eh, shi yana jin tsoro na, ni ina jin tsoron shi. Shi dai bai kashe wannan karatun Qur'anin ba, ni ma kuma ban daina addu'a a raina ba. Yace kin ci abinci? Na ce a'a, a motar shi.
A mota ne? Eh.
Mota ce mota iya mota.
Lafiyayya.
Ha, ba ƙarya.
To fa.
Na hau mota. Yace mai kin san ni? Na ce ban san ka ba ni. Yace a kanan nan baki san da ba? Yace wallahi ni ban san ka ba.
Ba ki bayan kin ce ba uwa ce ke za a kira shi
Ya to kuma na san shi ne.
Ke kin san shi?
Na san shi.
Na gane.
Shikenan ya ɗauke ni ya je kai ni ya kama mun hotel.
To.
Ya ce min bari in je in siyo miki abinci. Ya siyo min abinci, ya ce min to kar ki kuskura ki buɗe ƙofar nan. Duk wanda ya zo kar ki buɗe.
To.
Sai in kin tabbatar gari ya waye ki fito. Na ce masa to. Ya ɗau kuɗi ya bani. Ya ce min ki hau mota ki nemi inda zaki. Ko ki koma garin ku. Sai na ce mishi to. Na hau na sauko, gari ya waye na sauko, wallahi an ta Asama ban yi bacci ba.
Eh.
Su kuma yara sun samu Eh.
Saboda tsoro?
Su kuma yara sai bacci suke, ni ko ina zaune.
Ke ki tafiya gida. Kuma ga gidanku a cikin gari amma kika tafi wani guri aka kama miki kwana.
Eh. Na ina zaune ina zagumi, na kalle sun saka kuka.
Suna ta bacci.
Suna ta bacci ba san me ake ba.
Ana murmure gajiya.
Ni kuma na kasa baccin har gari ya waye.
To.
Sannan na goyo su anta Asma'u na taho. Da na taho sai muka da kuma koma wannan gidan da aka taimake ni.
Karo na biyu.
Karo na biyu. Sai na game da irin kamar almajirai a gurin. Sai nake tambayar su to in kun tashi daga nan a ina kuke kwana?
Eh, su alhaji.
Almajirai sai suka ce min ga inda suke kwana.
Eh, su
Sai na ce dan Allah za ku tafi da ni?
Ki ma ki kwana a can?
Eh, suka ce min to ina zuwa. Aka gani da yara ka samu min kwalaye na haɗa muka kwanta gari ya waye.
A ina suke kwana su?
A nan bakin wannan magon zan ce ne, gurin hawan jirgi.
Railway.
Railway.
To.
A nan muke shimfiɗan mu mu kwanta.
Ku kwanta ku yi bacci.
Mu kwanta gari ya waye.
Ke ga gidanku ga komai amma a nan kika Kika je kika kwanciya a
Ina jin tsoro. Ashe ni fa duk wannan guje-gujen da nake an gani.
An ganki?
An ganni ai to ina Kano an ta Asma'u ai ba zan ɓoye ba.
To.
Sun gani suka ce su ƙyale ni na juya zan zo.
An ganki duk a wannan hali.
Eh wallahi suka ce in ta juya in ta gwaru za ta kakanta gida. Mu kwana a nan gurin da safa sanyi ya hana mu bacci su ta kuka da rasa abin da yake mun daɗi na kama kuka. Idan muka tafi gurin mutumin nan Allah sai ya ɗora ni a kansa, da naje sai ya min alheri.
To.
Da naje sai har ƙarshe dai har sai ya ce in kawo mijina. Na kawo ya bashi 100,000 a wannan lokacin.
Kika kawo shi.
Na kawo shi.
Wai duk da ya tafi wannan neman a da masa da albashi duk kina nan wannan barace barace ki nan ki nan ki kwana a wancan inuwa.
Ba Ya ji to shi.
Shi bai ji ba? Mijin naki bai sa bai tuntuɓa a ina
To ni dai an ta Asma'u ban sani ba, tunda ni dai in yazo zan ce masa ga inda zai zo ya ganni, zai zo ya same ni a nan gurin. In ya tambaye ni sai in ce ni ma In ya tambaye ni sai in ce mai yanzu na zo nan gurin.
Kuma shi bai tambaya a ina kike ba?
Ba kya nuna masa, bai ma san dai halin da yake shiga.
Ba na nuna, bai ma dai kawai ba, amma dai ai ya san tunda ba abinci kuma ga yara, ai komai ma zai iya faruwa.
Yawwa. Eh, amma dai ai bai san dai a wannan tsaka mai.
Bai gaskiya bai sani ba.
To yawwa.
Ana nan ana nan Anta Asama'u. To tafiya dai tai tafiya.
Kina ta fama.
Muna ta fama dai in je nan je nan.
Da aka bashi wannan ɗarin ba ku kama gida ba?
Wallahi ba wanda ya tana nan kama gida Anta Asma'u.
Me kuka yi da ita ko turmushe ta kuka yi kenan?
Bashi ne kawai yayi tafiyar sa, ya ce bari ya ban, na ce a yaje kuma ban da ko kwabo.
To me yake yi da ita shi ke da ke da iyali a nan?
Shi can yake komawa gurin aikin.
Lokacin duka lokacin ma ba ƙara albashi.
Ai sai da muka shekara 3 babu albashi. Ana ta wannan cakwakiyar. Daga nan sai wani na samu wata ƙawa ta ce min zo mu tafi Legas.
Eh, amma kafin mu je Legas ɗin, ina wancan batu na ƙarin aure a baya da kika ce yana so yayi?
Ai babu magana wannan auren tunda babu kuɗi.
Da aka shiga tsaka mai wuya.
Ai babu kuɗi. Wani aure?
Eh.
Ai ba magana aure. Ta ce mun zo mu tafi Legas. An ta sama babban mota muke hawa.
Kuka hau.
Muke muka hau.
Wace iri daga ciki?
Irin trailer. Trailer yawwa.
Tirela bayan tirela kenan, bayan kaya.
Na maka shishiga.
Kan kaya da ke da yaran ki kuka riƙa hawa tirela?
Wallahi da ni da yara muka hau. Na sauka duk wallahi ba a sani ba.
Duk biki faɗa a gida ba.
To bayan na tafi Legas ne sai aka zo daga gidanmu ne ma na.
Can gurin.
Eh, sai aka ce ai mun tafi Legas.
La ilaha illallah, an ƙara dogon zango.
Eh, ta tafi Legas aka ce, eh, aka ce to shikenan Allah ya tsare. Wuyar baba na ta shiga tashin hankali, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ina duk wanda ma ta ƙawata ta san ta san ni.
Ta bibi labarin gida, eh.
In ta ce musu ina wance aka ce Allah ba labari, ta ta kuka.
Oh.
Ni kuma ina can.
Kika dira a Iko ya akai?
Ai a ba Eko aka sauke ni ba, a wani gari aka sauke mu, Ogere.
To, Ogere.
Ogere aka sauke mu. To Ogeren nan da muka je, zan ce to na sauka da farin jini zan ce.
Nan ma.
Nan. Da na sauka to a'a ba yawo na banza ko wani abu ba, eh.
Wani farin jini ga aure. Na dai gane, eh, irin na wato.
Na ɗauki ‘ya'yana na ce to yanzu ya ta ina zan fara baran nan, ni ban iya ba.
Inna lillahi.
Na dinga kuka, sai ta ɗaya ta ce mun ɗauke shi, abin da ya zo bakin ki ki faɗa.
Oh, inna.
Na ce to.
Ito idan su dubbara su saba.
Dama su sun saba, kuma a nan Ogeren a nan ake faffaka duk wata babban mota a nan take.
Eh. A nan take tsaya ba ma a ƙara sa garin Legas.
A nan take tsayawa. Eh, to akwai irin mutane masu zaman kansu a wajen.
Mata kenan.
Mata.
Mm.
Na ɗauki ‘ya'ya na rasa me zan ce, kawai na je in ce salamu alaikum.
Ya kike ce?
Ta nake ce salamu alaikum ‘yan uwa musulmi ku taimaka min saboda manzon Allah.
To.
Allah zama na ga duniya.
Kai.
Sai a ce sallallahu alaihi wasallama a lokacin na Anta Asma'u wallahi zo ki ga mamakin abin da na samu.
Sallama, eh. Eh. Kike ta samu.
Na samu na ranar irga kuɗi, kuɗi na 15,000.
Mm. A bara farko ke.
A bara farko da muka je.
Kice ta yi kasuwa.
Ina ta kasuwa ka shiga masifa.
A ayo to a tunda kin je da farin jini.
An ta Asma'u ka san inda zaka faɗa to da ka tafi?
A ayo to kuma ba dai kin tafin ba?
Yawwa muna nan gari ya waye muka ce to a wuce Legas. Na ce au ba a zo Legas din ba, aka ce ina.
Ba.
Na ce na shiga uku. Yanzu tafiyar nan da muka yi a baya ba mu je ba, suka ce mun ba mu je ba, muna zuwa. Sai na ce ni gaskiya ba zan iya bara ba, a kai ni gurin biyar biya na yi mata aiki.
Eh, wannan bara a taimaka fi sabila baki iya.
Eh, wallahi ba zan iya ba, kunya nake ji.
Eh.
Aka nake wa biyar biya aiki duk kwana duk wuni 500 take bani.
Take baki. Da abinci?
Da abinci zan ci in koshi, amma kuma yara na sai wasu su zo su ara ƴaƴan.
Eh, yara sun yi. Sibara?
Eh, su sa musu kayan biyu ne. In abin da aka samu aka zo sai a raba.
Eh. La ilaha illallah. Kice ke ma kin ga wannan ganau din da ake faɗi ashe ana yin hakan.
A'a, na ga masifa fa.
Mm.
Abin da ya kuma bani bakin ciki a da Asma'u ya ɗaga min hankali ban taɓa gani ba.
Eh.
Gaskiya duk inda ka bari in ba a Kano ba ne wallahi baka da alfarma.
Ta.
Na rantse da Allah Anta Asma'u ai Kano garin bayan Allah ce.
Eh.
A bakin shago muke kwana kullun 300.
Bakin shagon kuma sai kun biya?
Wallahi sai mun biya, kuma da safe sai mun share.
Ku share shagon.
Sai mun share bakin shagon, kuma wallahi Anta Asma'u ba a bacci sai ƙarfe 2 na dare.
Saboda
Kaga dokar ga su garin suke, kin san su kasuwanci suke cikin dare su.
ba za a in ka gaji ba za ka yi baccin ka ba kai?
Ai na mai shago ya tashi da naki je ki kwanta.
Ba ma cikin shagon ba, bakin shago.
Bakin shago.
Kuma ka gaji ba za ka kwanta ba.
Bina ƙarfe 4, ƙarfe 4 za ku tashi.
Kuma in ka tashi ka ba da 300. Mm. To fa.
Ku kuma fita nema. Na gaji na ce to ni tafiya zan yi gida. Na je na haɗa ‘yan kayayyaki na da abin da muka samu da ‘yan kayayyakin da muka samu, na je na sassari kaya na taho Kano.
Mm. To.
Karo na farko kenan, karo na biyu na kuma komawa.
A'a, bayan kin dawo kanan gida kika zo ko me?
Bayan na dawo ne masa waya. Na kama haya da na dawo.
A da kika da nan sai kika masa waya ya taho.
Sai na ce mishi ai na dawo. Ya zo wallahi bai sani ba.
Amma ya san kin je wannan barace baracen sai kawai dan a samu sauƙi kuma kuɗin da kika kawo shi kika zo kuka kashe shi kuka zo kuka kashe wa juna.
Kawai shi na ba ma kuɗin. Shi ma na ba wa kuɗin. Dan ni buri na kawai ya za albashi ya fito.
Ta.
Saboda rayuwarmu.
Mm.
Kawai an ta Asama'u muka dawo da na dawo sai na ce mai kai ni ba zan ɓoye ma ba na je Lagos. Me kika je Lagos? Ne dariya na ce bara na je.
To, masu sauraron mu ga labari ya kwaso hanya ga kuma lokaci yana so ya cin mana, haka zan bar ku ga abokanan aiki sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gare ku abokanan aiki.